Masu kallon mu da kuma sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sharhin mu na jaridun mu na mako, inda a wannan mako hankalin jaridun namu ya karkata ne bisa ga abin da ya shafi jawabin da shugaban ƙasa ya yi zuwa ga 'yan ƙasa a cikin wannan mako da ya gabata. Inda jaridar Le Sahel ta ce shugaban ƙasa, shugaban Abdulrahman Tchiani, ya yi jawabi zuwa ga 'yan ƙasa, inda ta ce shugaban ya bayyana cewa gurinsa shine na ganin cewa sabuwar hanyar da muka tsaga za ta kai mu ga gaci, ko ma a fidda mu ko kuma a bar mu a cikin takunkumin da aka saka mu, in ji jaridar ta Le Sahel. Jaridar ta ce shugaban ƙasar ya ba wa 'yan ƙasa amsar abubuwa da suka daɗe suna jira, musamman ma na ganin cewa sun samu ƙwarin gwiwa da kuma kwanciyar hankali da lumana a cikin ƙasa, in ji jaridar ta Le Sahel. Sai kuma a nata ɓangaren, jaridar L'Enquêteur ta rubuta a shafinta mai lamba 3112 na ranar 12 ga watan Disamba shekarar 2023. Najeriya ta rubuta a shafinta na farko batun jawabin na shugaban ƙasa, wato Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Jaridar ta ce ta'addanci, tattalin arziki, man fetur, ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma watan CEDEAO, kwanciyar hankalin ƙasa, Janar Tchiani yana kan gabar ceto ƙasar Nijar da kuma alƙawulla bisa gina Nijar sabuwa ta gobe, in ji jaridar ta L'Enquêteur. Ita ma a nata ɓangaren, jaridar L'Eclosion rubutawa ta yi a shafinta mai lamba 256 na ranar 12 ga watan Disamba shekarar 2023. Batun jawabin na shugaban ƙasa ne ta taɓo, inda jaridar ta ce shugaban majalisar sojoji, shugaban ƙasa watan Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi jawabi ga 'yan ƙasa da yaren Faransanci, Hausa da kuma Zabarmanci a bisa babbar kafar watsa labarai ta ƙasa a ranar Lahadi 10 ga watan Disamba da ya gabata. Jaridar ta ce shugaban ƙasar ya fi mayar da hankali ne bisa irin halin da ƙasar take ciki, musamman ma abin da ya ɗauki hankalin al'umma kamar wadatar cimaka, tsadar rayuwa, matsalar tsaro, tattalin arziki, ma'adanan ƙarƙashin ƙasa wato man fetur kenan, yaƙi da cin hanci da rashawa, ɗaukar ma'aikatu na gwamnati na dindindin da kuma sakamakon damana da ta gabata, da kuma batun haɗin gwiwar ƙasashen Afirka na Sahel wanda ake ce ma AES a turance, da kuma cire koko rashin cire takunkumai da ƙasar Faransa tare da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma watan CEDEAO su kakaba ma ƙasar ta Niger, wanda ya sha ruwa ga buƙatar 'yan ƙasar Niger, in ji jaridar ta Eclosion. Shugaban ƙasar ya sake taɓo batun haɗuwar Macron da Alassane Ouattara a ranar 22 ga watan Nuwamba da ya gabata a can fadar shugaban ƙasar ta Faransa, inda Macron ya bayyana cewa babu sasanci ko kuma cire takunkumai ga ƙasar Niger idan har ba a saki hamɓararren shugaban ƙasar ba watan Bazoum Mohammed, in ji jaridar ta Eclosion. A nata ɓangare ita kuma jaridar Le Monde d'Aujourd'hui rubutawa ta yi a shafinta mai lamba 566 na ranar 13 ga watan Disamba shekarar 2023, inda jaridar ta ce a cikin jawabin da Abdurrahman Tchiani ya yi a kafar watsa labarai ta ƙasa, ya kawo haske bisa ga abin da ya shafi riƙe tsohon shugaban ƙasar, wanda shine ya kasance matsalar ƙasar ta Nijar, in ji jaridar. Jaridar ta ce ai ko ba komai Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ma Bazoum komi. Awowi 48 bayan juyin mulki, shugaba Tchiani ya aika a shaida wa hamɓararren shugaban ƙasar watan Bazoum Mohammed da za a saki iyalansa tare da ɗansa. Sai dai hamɓararren shugaban ƙasar ya bayyana cewa iyalansa ba za su je ko ina ba inda har ba tare da shi ne ba, in ji jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Jaridar ta ce wannan rashin amfani da dama da hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohammed ya yi ya saka shakku a cikin zukatan 'yan ƙasa, saboda kowa bai san ba meye manufar shi na rashin amfani da wannan damar, in ji jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. A nata ɓangare ita kuma jaridar La Roue de l'Histoire rubutawa ta yi a shafinta mai lamba 0010 na ranar 13 ga watan Disamba shekarar 2023, inda ta taɓo batun taron ƙasashen Afirka ta Yamma watan CEDEAO da ya gudana a ranar 10 ga watan Disamba da ya gabata. Jaridar ta ce Lahadi ga watan Disamba shekarar 2023 da ya gabata, kowane ɗan ƙasar Nijar ya mai da hankali ne bisa sauraron abin da zai wakana a wajen zaman taron na ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma watan CEDEAO, musamman ma abin da ya shafi cire takunkumi ga ƙasar ta Nijar bayan ta kwashe watanni cikin matsaci, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire Info. Jaridar ta ce sai dai 'yan ƙasa suka shi kwatsam cewa ba za a cire takunkuman ba, inda daga ƙarshe taron ya gindaya wasu shari'o'i ga ƙasar ta Nijar, musamman ma na sakin hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar watan Bazoum Muhammad tare da iyalansa da kuma wasu makusantansa, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire. Jaridar ta ce duk dai a cikin wannan zaman taron, ƙungiyar ta buƙaci da a kafa wani kwamiti mai shiga tsakani domin tattaunawa, kwamitin da ya haɗa da Faure Gnassingbé, shugaban ƙasar Togo, da kuma Julius Maada Bio, shugaban ƙasar Sierra Leone, da kuma wakilin shugaban ƙasar Najeriya da kuma shugaban ƙasar Benin wato Patrice Talon, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire. A nata ɓangare ita kuma jaridar L'Actualité rubutawa ta yi a shafinta mai lamba 734 na ranar 11 ga watan Disamba shekarar 2023, inda ita ma jaridar ta rubuta cewa.
Jayayya tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar CEDEAO da kuma ƙungiyar UEMOA, ko kuma Bazoum ya fi 'yan ƙasar Nijar muhimmanci ne? A tambayar kenan da jaridar ta aza. Da jaridar ta ce batun shari'a ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma da ya gudana a ranar 7 ga watan Disamba, inda alƙalin shari'a ya yi watsi da ƙara ta ƙasar ta Nijar da ta kai a ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, inda alƙalin ya bayyana cewa sojojin da suke mulkin ƙasar ta Nijar sun ɗauki mulki ne ta hanyar juyin mulki, don haka hukumar bata amince da su ba, kana kuma bata yarda da kasancewarsu a shugabannin ba na ƙasar ta Niger, in ji jarida ta Actualité. Sai kuma jaridar Le Canard en Furie, ita ma inda ta rubuta a shafinta mai lamba 2357 na ranar 11 ga watan Disamba shekarar 2023, inda ta ce alaƙar ƙasar Niger da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka na zaman taro domin farantawa Paris da kuma Bazoum Muhammad da sauran makusantarsa. Jaridar ta ce su wane ne ke ingiza maƙwabtanmu domin kuntatawa ƙasar ta Niger, miye dalilin su? A tambayar kenan da jaridar ta aza, inda ta ce waɗanda aka zaɓe su a cikin babban birnin ƙasar Niger, kana kuma waɗanda Niger ta yi musu komai, kamar su Hassoumi Massaoudou, Ouhoumoudou Mahamadou, Alkache Alhada, Dani Takubakwai, su ne dai waɗannan, in ji jaridar ta Canard en Furie. Jaridar ta ce ba wani ɗan ƙasa da ya je cikin ƙasashen nan guda uku da ke mulkin soje da ya halarci wannan zaman taron na ƙungiyar Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, in ji jaridar ta Le Canard en Furie. Babban abin takaici a nan dai shine buƙatar su na a kawo wa ƙasar Nijar hari ta ƙarfin soje domin dawo da hamɓarar shugaban ƙasar Bazoum Mohamed, in ji jaridar ta Canard en Furie. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka abin da sauka kenan a cikin sharhin jaridar namu na wannan mako. A madadin dukkanin abokan aiki nake ce muku ma salam, a huta lahiya.